A dangane da abincin da mai ciwon siga ya kamata a ci ya ringa ci, shine ana son ya ringa cin abincin da zai ringa saisaita mai wannan siga. Akwai abin da muke cewa diabetic plate, wato kamar wani akushi na mai ciwon siga. Ana raba shi gida uku ne. Kashi na ɗaya shine a ɗan samu abin da ake cewa whole grain, wato abinci wanda yake datsa ba wai sarfaffe ba. Misali idan alkama ce misali, ko kuma a gero ko shinkafa, to zamana a ce 1/3 na wannan kwana da mai ciwon siga zai ci. Sai kashi na biyu, ana so wannan akushin na mai ciwon siga ya zamana a ce ganye ne, wato ganye ne kamar kabeji, kwakwamba ko kuma 'ya'yan itatuwa. Sannan kashi na ukun ƙarshe ya zamana a ce abubuwa ne masu gina jiki wanda a turanci ake ce musu proteins, kamar kifi misali ko naman kaza. To in Allah da kun ga akwai abin da muke cewa balanced diet. To kun ga in aka yi haka kamar balanced diet ya faru kenan. A su wannan ganyayyaki da abubuwa na da suke haɓaka jikin ɗan adam za su taimaka wajen regulating ɗin siga na jikin ɗan adam. To gaskiya cima tana da matuƙar muhimmanci, domin zaka ga mutum yana shan maganin, to amma kuma hannu guda kuma baya kiyaye ci masa, sai ga ya zama kamar abin da ake cewa tsaftar biri. Ka sha magani kuma ka zo ka narka wa kanka abin da wannan maganin ba zai yi aiki ba. Sai ga an zo kullum likita ya ta mamaki, ya yi iya ƙoƙarinsa ya ɗora ka akan maganin da ya dace, amma kuma sauƙi baya samuwa. To kaga matsalar daga kai ne. Saboda haka duk daga lokacin da Allah ya jarabi mutane da irin wannan cututtukan, su ne gaba-gaba mukullin kula da lafiyarsa yana hannunsa. Duk abin da likita zai yi karkari ya baka lafiya ko ya ɗora ka akan magani. To amma kulawa da yadda za ka zauna lafiya, wannan a hannunka yake.